Ana ci gaba da addu'o'in samun nasara ga dukkan ɓangarori guda biyu tsakanin ɓangaren jam'iyyar APC da kuma ɓangaren jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Tun bayan turka-turkar da yake gaban kotu domin tabbatar da wanda yake shine zai zama halastaccen gwamnan jihar Kano. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shine dai ya ɗaukaka ƙara duba da yadda hukuncin kotun ɗaukaka ƙara bai mai daɗi ba. Inda tun daga kotun tribunal, kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake ganin cewa kotun sauraron ƙararrakin zaɓen bata mai adalci ba, kuma akwai yanayi na cin fuska da kuma yi wa ɓangaren shari'a karan tsaye wajen tabbatar da mai gaskiya. Don haka gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, inda kuma a can ma hukuncin da kotun tribunal ɗin ta yi aka tabbatar tare da warware wasu abubuwa da ake ganin an yi ba da daidai ba. Sai dai kuma bayan fitar da sakamakon tare da kwafin shari'ar kotun ɗaukaka ƙaran kuma ya bambanta da abin da kotun ɗaukaka ƙaran ta yanke. Haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya garzaya zuwa kotun ƙolin Najeriya tare da kwafin shari'a tare da lauyoyinsa domin a tabbatar mai da nasarar da al'ummar jihar Kano suka samar masa. Wasu suna ta ganin laifin ɗan takarar jam'iyyar APC wato Dr. Nasiru Gawuna, duba da yadda ya rena lamarin Ubangiji da da hukuncin Ubangiji, wanda tun bayan da aka ayyana gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano, wanda kuma ya lashe zaɓe a shekarar da ta gabata. Tuni Nasiru Gawunan ya ce ya yi tawakkali kuma ba zai kai ƙara ba, don haka yana yi wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi tare da fatan samun nasara. Hakan ne ma yasa wancan lokacin al'ummar jihar Kano suka yaba masa da tattakon da ya, sai dai kuma daga baya aka tsinkaye shi ya ɗauka ƙara, inda a yanzu haka talakawa suke ganin ana amfani da kotuna ne tare da wasu hukumomi na Najeriya domin tabbatar da an ƙwace kujerar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tuni talakawan Najeriya daga wani ɓangaren suka lashe takobin matuƙar aka ƙwace kujerar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta wasu gwamnoni a Najeriya, lallai sun daina fitowa su yi zaɓe, zaɓen kuwa da ya kasance cewa hakkinsu ne kuma 'yancinsu ne. Don haka gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ci gaba da samun addu'o'in fatan nasara tare da ci gaba da ayyukan alkhairin da ya ɗauko al'ummar jihar Kano tun bayan da aka fuskanci cewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ka iya kawo sauyi a siyasar Najeriya, duba da yadda yake ayyukan alkhairi tare da tabbatar da farin ciki a zukatan al'umma. Haka ne ma yasa kwanakin baya aka ji mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yaba wa ayyukansa tare da tabbatar mai da cewa lallai za su yi aiki kai da fata domin tabbatar da ayyukan alkhairi a faɗin Najeriya. Yanzu dai haka a yau Juma'a 12 ga watan Janairu ne za a yanke hukunci tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma ɗan takarar jam'iyyar APC wato Dr. Nasiru Gawuna, wanda yake ci gaba da samun baƙin jini a ɓangarori daban-daban na al'ummar jihar Kano, inda wasu suke ganin cewa matuƙar ma aka bashi mulkin ba lallai ba ne fa yi abin da ya dace ba, duba da yadda 'yan kasuwar buƙata da iyayen gida suka yi yawa a cikin al'amuran nashi. Wasu suke ganin cewa lallai fa za a dawo da Kano baya ne matuƙar aka bawa Dr. Nasiru Gawuna, duba da yadda 'yan Kano suke zargin gwamnatin tasu da ta gabata ta tsawon shekara 8 da yin abubuwan da suke ba su ne na daidai ba. Na haka Dr. Nasiru Gawuna wasu suke ganin cewa lallai fa al'ummar jihar Kano ka iya tsanarsa tsanar da ta wuce fiye da wacce aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, wanda shi ne makulli tare da hancin matsalar da ake ciki yanzu haka ta siyasa a Najeriya. Sai dai wasu suke ganin cewa in dai matuƙar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nasara a kotun ƙolin Najeriya, tufa a sha ɗamarar shan aiki a faɗin jihar Kano tare da daƙile duk wata barazana da kuma wani harka ta cin hanci da rashawa kamar yadda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta.